Mai sauraro, ka kamo sashen Hausa na FBM International, wanda ni Abubakar Ma'az Ibrahim zan karanta muku takaitattun labaran duniya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya tabbatar da cewa Iran ta karɓi tayin tsagaita wuta na kwana 10 da wasu masu shiga tsakani suka miƙa mata, amma ya ce ba zai bayyana cikakkun bayanan tayin a wannan lokaci ba. Da yake magana a wani taron manema labarai, Baghaei ya ce an miƙa wa Iran tayin ne yayin da harkokin diflomasiyyar ƙasar ke ci gaba da gudana a kwanakin nan. Game da yiwuwar sake komawa tattaunawa idan shugaban Amurka Donald Trump ya nemi haka nan gaba, Baghaei ya ce bai dace a ɗora batun a matsayin zaɓi tsakanin tattaunawa ko yaƙi ba. Sojojin Amurka sun ce sun sake kai hare-hare kan Iran domin rage kaifinta na kai farmaki ga jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Wannan shine dare na 10 a jere da Amurka ke kai hare-hare bayan shugaba Donald Trump ya yi alƙawarin ɗaukar fansa akan kashe sojojin Amurka uku. Rundunar CENTCOM ta ce hare-haren sun lalata cibiyoyin umarnin sojoji, wuraren harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da kuma wasu cibiyoyin tsaro. Iran ta ce ita ma ta kai hare-hare kan tankokin dakon mai guda biyu tare wasu kadarorin sojojin Amurka a Bahrain da Kuwait. Najeriya da Birtaniya sun amince da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin tsaro da harkokin soji. An cimma yarjejeniyar ne a taron haɗin gwiwar tsaro da kariya tsakanin ƙasashen biyu da aka gudanar a Abuja. Ƙasashen biyu sun ƙudiri aniyar ƙara haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci, tsaron yanar gizo, tsaron teku, musayar bayanan sirri da yaƙi da damfara da safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Birtaniya ta kuma sake tabbatar da ƙudurinta na tallafawa rundunar sojojin Najeriya ta hanyar horaswa, ba da shawarwari da shirye-shiryen haɗin gwiwa. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na FBM International, inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labarai a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausan da ke Arlit a Nijar. Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin ƙasashen Afirka su haɗa kai wajen tunkarar sabon yawaitar hare-haren ƙyamar baƙin 'yan Afirka a Afirka ta Kudu. Ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a taron ECOWAS karo na 69 da aka gudanar a Freetown na Saliyo, Tinubu ya yi kira da a ƙara haɗin kai kan tsaro, demokaradiyya, kasuwanci da sauyin fasahar zamani. Shugaban ya sake jaddada ƙudurin Najeriya na goyon bayan sabon tsarin ECOWAS na haɗewar yankin, yana mai cewa zai taimaka wajen inganta zaman lafiya, tattalin arziki da mulkin demokaradiyya a yammacin Afirka. Jakadan Najeriya a ƙasar Sin, Ambasada Abdulrahman Dambazau, ya buƙaci a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Sin wajen ƙera batiran lithium. Ya yi kiran ne ga masu zuba jari na ƙasar Sin su kafa masana'antun ƙera batir a Najeriya maimakon sarrafa ma'adanai kawai. Ya ce ɗimbin ma'adanan lithium da Najeriya ke da su na baiwa ƙasar damar zama cibiyar ƙera batir a Afirka. A cewarsa, gwamnatin tarayya na so a riƙa ƙarawa albarkatun ma'adanai daraja ta hanyar sarrafawa da ƙera kayayyaki a cikin gida. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abubakar Ma'azu Ibrahim na karanto. Inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labaran da muke kawo muku tun daga Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube. Ko kuma ku ziyarci shafin www.fbmhausa.com domin karanta waɗannan labaran da ma wasu ƙarin labarai. Inda kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran da wasu ƙarin labaran da muke kawo muku a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausan da ke Arlit a Nijar.